Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna labaran ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Za mu fara da wani sabon littafi mai suna Tashin Hankali, wanda Maman Abdul ta rubuta. Episode 1 ya fara da kai kawo suke a ƙofar ɗakin cikin tashin hankali, kowa da kalar addu'ar da yake cikin zuciyar shi, wasu ma a bayyane suke yi, ba matan ba ba mazan ba. Sun ɗan tsawon lokaci cikin wannan hali kafin nurse ɗin da ke cikin ɗakin ta leƙo da kanta tana cewa a bata zani. Cikin rawar jiki wacce ake kira da Dadayi ta ruga ta yi cikin ɗakinta ta ɗauko ta zo miƙa wa nurse ɗin. Ba da jimawa ba ta umarci Dadayi da ta shigo ɗakin. A tare suka gyara gurin da gurin tare da gyara 'yar matashiyar budurwar da ta haihu bayan dogon wahalar da ta sha. Tsaf suka gyare su tare da jinjirin. Ƙato da shi fari tas, sai dai ya galabaita sosai saboda wuyar da ya sha shi ma. Godiya suka riƙa kwararowa nurse ɗin cikin harshen Fulanci, kasancewar shine yaren da suke yi dukkansu. Duk da nurse ɗin ba musulma ba ce, amma tana jin Fulatanci sosai saboda cuɗanyar da take yi da Fulanin garin. Duk dai dukkan ƙabilun ƙauyen suna jin Fulanci sosai. Rige-rigen shiga suke yi bayan an ƙare gyara ta har nurse ɗin ta tafi don ganin abin da aka haifa da kuma lafiyar uwar. Kwanciya ta yi ta rufe idanunta ruf tamkar mai bacci, duk bidirin da suke yi cikin ɗakin bai sa ta buɗe idanunta ba. Maganganu take tashi kala-kala cikin matan, ɗaya ma kuka take yi tana surutai. Kul, kul Salamatu, na hana ki saurin tsinuwa. Ki daina, idan ba za ki yi addu'ar shiriya ga mutum ba, ki yi shiru da bakinki. Ɗa na kowa ne, baki san dalilin da ya sa shi cikin wannan halin ba. Kuma baki san ƙaddarar da ta jawo dalilin samuwar wannan ɗan ba. Ki yi mishi addu'ar shiriya kawai. Share hawayenta ta yi tana barin ɗakin saboda maganar dattijon. Mijinta ƙaryar mata da zuciya, kuma ta san idan tana tsaye wajen magana dole ta yi shi don cutarwar ta yi yawa. Sosai take jin baƙin cikin abin da ya faru kan 'yar tasu, sannan ko da yaushe ta tashi zagin macucin sai mai gidanta ya taka mata birki da cewar addu'ar shiriya ya kamata ta yi masa ba zagi ba. Mummunan fata ko tsinuwa. Ita ma kanta Dadayi daurewa take yi saboda zafi da zogin da take ji a ranta, kuma ba damar magana. Miƙa mata yaron suka yi suka fita daga ɗakin suka bar ta da mai jego. Ta jima tsaye tana mata kallon tausayi kafin ta kwantar mata da yaron kusa da ita ta fita domin ɗora ruwan zafin da za ta yi ma mai jego wanka. Tana fita ta tarar da har Salamatu wacce suke kira da Adda ta ɗora ruwan. Ɗayar matar da suke kira da Adda Mari tana share gidan saboda tun safe ba su samu sukunin yin aikin kirki ba don tashin hankalin da suke ciki. Sannu ta mata kafin ta tattara kayan da mai haihuwar ta ɓata ta zagaya ta baya don wankewa. Bayan fitar su ba da jimawa ba ta buɗe idonta a hankali ta tashi tana cije leɓe. Ƙura yaron ido ta yi tana mamakin kamannin da ta gani a tare da shi. Duk da ta ji iyayenta sun tanka akan hakan, sai dai bata yi tsammanin kamar ta fito har haka ba. A hankali ta janyo filo ta ɗora kan yaron da nufin ta danne shi ya mutu ta huta da abin kunya. A take zuciyarta ta mata tambaya, kisan kai fa zaki yi, laifin me ya miki shi kuma Dija? Me zaki ce wa ubangijinki ranar gobe kiyama? A sanyaye ta janye filon ta mayar mazauninta ta ci gaba da kallon jinjirin da ke kwance baya ko motsin kirki. Sallamar da ta ji ya sa ta yi saurin zamewa ta kwanta. Sannu Hadiza am. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi kamar za ta rusa kuka ta ce sannu Hamma am. Za ki iya tashi? Ya tambaye ta da kulawa. Kai ta gyaɗa mishi ba tare da ta yarda sun sake haɗa ido ba.
A tsanake ta tashi ta zauna kanta a ƙasa. Ba ni shi in kalle shi. Ƙasa ta kuma yi da kanta. Tashi yayi daga inda yake zaune ya dawo bakin gadon. Ya durƙusa yana kallon yaron da bai ga alamun za ta miƙa mishi shi ba. Ikon Allah, Hadiza, kin ga abin da na gani? Ya tambaya cike da mamaki. Ƙwalla ta share tana gyaɗa kai don ta fahimci inda a tambayar shi ta dosa. Shi ma share ƙwallar ya yi yana mai tuna cewa yanzu da ba don ƙaddara ta faɗa musu ba da yanzu wannan ɗan shi ne. Gashi abin mamaki kuma yaron kama yake da shi tamkar shi ne uban shi. Cikin sanyin jiki ya tashi ya ɗauko ledar da ya shigo da shi ya ajiye mata ya fita. Ba da jimawa ba Dadaye ta shigo da kunun kanwa cikin kwanon sha ta ajiye kusa da ita tana ce mata, Dija, tashi ki sha da zafi zafin shi kada ya yi sanyi. Tana maganar tana buɗe ledar da ta gani kusa da ita. Balangu ta gani cikin ledar, hakan ya sa ta fita ta ɗau kwano ta juye mata tana umartar ta da ta ci maza ta fito a yi mata wanka. Fitowarta daga wanka ta samu Adda zaune riƙe da yaron tana kallon shi. Shi kuwa sai tsala kuka yake yi, ita ma Addan sharar ƙwallon take yi kaɗan kaɗan. Zuwa yanzu shi ma yaron an yi mishi wanka, an suturta shi da kayan sanyi mai kauri, an kuma lulluɓe shi ruf. Ga kuma gaushin da aka haɗa a kasko yana ɗuma ɗakin saboda sanyin da ke garin. Maza zo ki bashi abincin shi, yunwa ke sa shi wannan kukan, cewar Adda tana miƙa mata yaron. Sai da ta zura riga sannan ta ja kujera 'yar tsugune ta zauna ba tare da ta kalli Addan ba. Kan cinyarta ta ajiye mata shi ta fice daga ɗakin don ta san ba bashi za ta yi a gabanta ba. Sosai ta ƙure yaron da ido tana kallon tsantsar kamar da suka yi da Hamma Shehu. Tunani ta fara na yadda ƙaddara ta afka musu ana saura sati 2 ɗaurin aurenta da Hamma Shehu. Tuna baya. Cikin motar haya suke zaune a hanyar su ta zuwa ƙauyen kawunnanta Sunkani daga asalin ƙauyen mahaifanta Ɗorofi da ke gidan Gyambu domin ta kai musu ziyara kafin ta yi aure. Ita da ƙaninta mai bi mata suka yi wannan tafiyar. Surutu ake ta zubawa cikin motar babu ƙaƙƙautawa. Wasu da harshen Fillanci, wasu da Mambilanci, wasu Hausa. Sun yi nisa a tafiyar har Dija ta fara gyangyaɗi. Kasancewar kusa da ƙaninta take zaune ta kwantar da kanta kan kafaɗar shi. Bugu yake shirin kai mata saboda ya gaji har ya ɗaga hannu kafin ya isar ya ji ƙarar bindiga tau wanda ya haddasa wa direba taka birkin da bai shirya ba. Yawancin passengers suka wuntsula gaba suka sake komawa mazauninsu da ƙarfi, wasu har suna karo da juna, wasu ko suna gwara kansu da jikin motar. A razane ta ɗago tana kallon shi, Yusuf, Yusufa, menene? Daga masu salati a motar sai masu kiran Jesus, sai masu cewa Yesu Kiristi. Haka motar ta cika da hayaniya. Kafin ya bata amsa, tau suka kuma jin wata ƙarar. Tsit kake ji cikin motar tamkar babu mai rai a ciki. Gam Dija ta damƙe ƙaninta Yusufa sai zara idanu take yi. Shi kuwa sai faman leƙawa yake ko zai ga abin da yake faruwa. Wata murya mai tsoratarwa ta ratsa dodon kunnensu inda ake umartar su da duk su fito. Take jikin Dija ya ɗau ɓari, tuni ta fara hawaye dan ta san yau kam sai ta Allah, saboda ta fahimci 'yan fashin da take jin labari ne ita ma yau ta yi karo da su. A tsorace take fitowa daga motar har aka zo kan Dijan da ke ƙanƙame da ƙaninta gam, jikinta sai rawa yake yi. Kallo ɗaya ta musu ta sadda kai ƙasa. Dukkansu biyar sun sanye suke da face mask. Umartar su aka yi da su kwanta ba tare da ɓata lokaci ba, daga driver har passengers suka mimmiƙe flat a ƙasa. Dija kam da ƙaninta a jere suka kwanta, kuma har yanzu bata sake shi ba. Bincikar motar su suka shiga suka kwashi abin da za su kwasa suka koma lalubar aljifai. Suna nan kwance Dija ta ji an sa hannu an ɗago ta, ba shiri ta sake damƙe ƙaninta, wanda shi ma ya tashi a firgice ya riƙo ta riƙo mai kyau kuwa. Ɗaya daga cikin 'yan fashin ne ya ɗago ta, ganin yadda suka riƙe juna ya sa shi fara ɓamɓarar hannun Dija daga jikin Yusufa. Cikin tashin hankali ya ƙare damƙarta yana ba da haƙuri. Dukkansu kuka suke yi. Da ƙarfin tsiya ya raba su ya janye Dija daga wajen ya fara nufar cikin daji da ita. Hakan ya sa suka ƙwalla ƙara tare da Yusufa. A guje kuma ya je ya riƙo ta yana daɗa ba da haƙuri. Ganin zai ɓata musu lokaci ya sa ɗan fashin kwaɗa mashi gindin bindiga sai da ya faɗi ƙasa. Ya ja ta ya yi gaba da ita.
Dishi-dishi Yusufa ya fara gani saboda yadda jini yake fitowa daga kanshi. Jakan kuma bai hana shi yunƙurin tashi ba, sai dai kuma a halin yanzu ba shi da wani ƙarfi saboda jiri da ke ɗibar shi. Sai dai miƙa mata hannu da yake yi yana kiranta. Ita ma kuma waigen shi take yi tana miƙa mishi hannun tare da gursheƙen kuka saboda ganin suna ji suna gani za a raba su. Dafe kan shi yayi ya zube a wajen ganin sun ɓacewa ganin shi. Kuka take yi tana kiran Yusufa har muryarta ta dishe. Sun yi nisa sosai cikin dajin kafin suka isa inda suka ɓoye motocinsu guda biyu. Cikin mota ya tura ta ya shiga gefen driver ya zauna tare da kulle motar. Buga gilashin motar take yi tana kuka da disasshiyar muryarta har sai da ya gaji ya daka mata gigitacciyar tsawar da ya tilasta mata haɗiye kukanta. Sai da suka ƙare operation ɗinsu kafin suka iso suka same su a gurin. Uku daga ciki suka shiga waccar motar suka yi gaba, sai ɗaya da ya shiga motar su Dija suka take musu baya. Tafiya mai nisa suka yi, Dija duk ta gaji da zaman, ko ina na jikinta ciwo yake mata, ga idanunta duk sun kumbura saboda kukan da ta sha ba kaɗan ba. Har yanzu kuma bata bar zubar da hawaye ba. Baran ma idan ta tuna halin da ta bar Yusufanta a ciki. A can kuma 'yan fashin suna tafiya sauran jama'an suka yo kan Yusufa da jini ya wanke wa fuska har jikin shi. Ba ɓata lokaci aka tattare shi aka ƙarasa da shi asibiti da ke garin Bali don shi ya fi kusa da su. Tashin hankali ba kaɗan ba iyaye da 'yan uwa suka shiga lokacin da suka samu labarin Yusufa yana asibiti. Nan ma don an ce musu hatsari suka samu ba su san ainihin abin da ya faru ba. Hamma Shehu da ƙanin shi Ali suka fara zuwa asibitin. Sun samu an sa mishi ƙarin jini yana bacci, sai dai ba su ga alamar Dija cikin asibitin ba. Ko da suka tambayi likitocin suka tabbatar musu da cewa shi kaɗai aka kawo. Haka suka zauna suna jiran farkawar shi cikin rashin kwanciyar hankali. Cikin gudu na tashin hankali, Allah ya isar da su lafiya. Wani tamfatsetsen gida motar ta shiga a guje don sun raba hanya da ɗaya motar. Umartar da suka yi da ta fito suka nufi wani tangamemen falo wanda ya sha kayan alatu na more rayuwa. Suna shiga suka umarce ta da ta zauna kada kuma ta yi gigin fita don akwai karnuka masu haɗari a gidan. Cusa kanta ta yi cikin cinyoyinta ta dasa wani sabon kukan har suka fita bata sani ba. Sai da wata dattijuwar mata ta kawo mata abinci tana mata magana. Jin muryar mace ‘yar uwarta ya sa ta ɗago, nan ta san ba sa ma cikin falon. Cikin tausayawa matar take kallon ta, "Sannu yarinya." Gyaɗa mata kai kawai ta yi ba ta yi magana ba. "Ci abinci yarinya, kin ji?" "Mama, ka taimake ni ka fitar da ni a gidan nan," ta faɗa da muryar da ba ta fita sosai, wasu sabbin hawaye suna daɗa sirnano mata. "Ci abinci to sai mu san yadda za mu yi." Ta faɗi hakan ne kawai don ta kwantar mata da hankali, amma ita kanta ta san bata isa ta kuɓutar da ita sai dai idan Allah ne ya so hakan. Tunda ita ma tana ji tana gani aka rabo ta da 'ya'yanta da danginta, ta zo tana musu bauta babu kuma hanyar kuɓuta. Sun jima zaune a gun kafin ya farka da kiran Adda Dija da iyakan ƙarfin muryar shi yana miƙa hannu. Riƙon da suka mishi ne ya sa shi buɗe idanun shi, ganin yayyin shi ke riƙe da shi ya fara yunƙurin tashi suka mai da shi. "Sun tafi da ita," yake maimaita yana girgiza kanshi cikin tashin hankali. Sai kuma ya saurin riƙe kan ya runtse idanun shi saboda wani irin ciwo da ya ji kan yana mishi. Mayar da shi Ali ya kwantar yayin da dukkan su hankali tashe suke tambayar shi, "Da wa aka tafi?" "Adda Dija," ya amsa musu cikin matsanancin kuka. A kiɗime Ali ya ce, "Su waye suka tafi da ita?" Kafin ya ba da amsa sai ƙarar faɗuwar Hamma Shehu suka ji. Sake Yusufa ya yi ya koma kan Hamma Shehu yana jijjiga shi, amma ina, ya yi nisa. Cikin ɓacewar basira da dabara ya dabashe a wajen ya fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Sai dare wajen ƙarfe 9 suka dawo. Lokacin tana cikin ɗakin da aka bata, ta ci kuka ta ƙoshi, hawayen har sun kafe. Tana zaune kan ɗan kwalinta da ta yi sallah, ba abin da take yi sai tunanin gida da halin da ƙaninta Yusufa yake ciki.
Turo ƙofar da aka yi ya haddasa mata faɗuwar gaba. Bata ɗago ba har ya ƙaraso ya tsugunna yana ƙare mata kallo. "Yar Fulani, kin ci abinci?" Gyaɗa mishi kai kawai ta yi. "Wanka fa?" Ƙasa ta yi da kai ba magana. "Ga wannan, ki shiga ki wanka ki zo ki canza." Duk da ba jin Hausan sosai take yi ba, amma tana fahimtar abin da yake cewa don tana tsintar ɗaɗɗaya. Fitar da kayan ya fara yi yana nuna mata su. Ya ware mata na bacci daban da na sawa a cikin gida. Sai kayan kwalliya da turaruka, sai takalma guda biyu flat shoes. Kallon kayan take yi amma sam ba ta fahimtar abin da yake faɗa saboda nisan da hankalinta ya yi. Sai da ya taɓo ta ta kalle shi a firgice, sai kuma ta yi saurin dukar da kai. "Na ce ki tashi ki je ki wanka," ya faɗa a ɗan kausashe. Da saurinta ta tashi ta shige ban ɗakin. Kasancewar matan nan ta nuna mata yadda za ta yi amfani da komai, bata wani sha wahala ba ta yi wankan ta mai da kayan da ta cire. Ta jima tana tsaye cikin toilet ɗin duk a tunaninta ko yana cikin ɗakin. Daga ƙarshe ta gaji da tsayuwar ta ɗan buɗe ta leƙa. Ganin baya ciki ya sa ta saurin fitowa. Zama ta kuma yi ta jingina da jikin bango ta lumshe idanunta da suke mata wani irin tsami. Shigowar shi ya sa ta buɗe idanun nata tana mishi kallon ƙasan ido saboda sam ba ta so ya san ma tana kallon shi. "Ya kika mai da kayan?" Bata ce mishi ƙala ba don bata da abin cewa. Ɗaya daga cikin rigunan baccin ya ɗauka ya miƙa mata ya daɗa ɗaura fuskarsa tamau. "Wannan zaki saka kafin ki kwanta, oya." Karɓa ta yi tana jujjuya rigar. Ganin haka ya sa shi fita. Ware rigar ta yi da kyau tana kallo. Doguwa ce, silk, tana da kauri, sai dai hannun vest ce da ita. Sauri-sauri ta cire rigar jikinta ta zura shi, ta ɗau hijabinta ta saka ta ci gaba da zama a wajen. A hakan har bacci ɓarawo ya sure ta, ta ɓingire kan kafet. Jinya biyu aka koma yi a cikin asibitin, ga Yusufa ga Hamma Shehu. Iyayen su ma sai da suka iso suka ji labarin babban tashin hankali da ya same su na ɓatan Dija. Babanta kam ƙarfin addu'a ne ya hana shi samun taɓin hankali, don ita ce mafi soyuwa a cikin 'ya'yan shi. Kasancewar mahaifiyarta ta rasu tun tana jinjira. Adda kuwa mahaifiyar su Hamma Shehu, jin ɓatan Dija sai da daɗaɗɗen hawan jininta ya tashi, ita ma aka kai ta babban asibitin da ke cikin Gembu. Kakarsu kam in banda kuka da surutai babu abin da take yi, sai cewa take a je a nemo mata jikarta. Kowa dai ka gani a gidan ya zama abin tausayi, babu mai rarrashin wani, kowa ta kansa yake yi. Kwananta biyu a gidan duk ta rame ta zama wata iri, duk da kulawar da take samu ta fannin abinci da sutura da duk wani abin buƙata, sai dai ita duk ba wannan ne a gabanta ba. Kullum sai ta roƙi matan nan da ta taimaka mata ta fitar da ita. Ita kuwa kullum cikin rarrashi da kwantar mata da hankali take yi da cewa nan ba da daɗewa ba za a fitar da ita ta koma gidansu. Takan ɗan sake su taɓa hira da matar, duk da dai ba iya Hausa sosai ta yi ba. Zaman ɗakin ne ya ishe ta, ganin masu gidan ba sa nan sai wannan matar take ta kai kawo, ya sa ta fito ta zo ta zauna kan korido tana kallon yanayin gidan. Ta yi nisa cikin tunani bata ankara ba ta gansu su biyu sun tunkaro inda take zaune, don ta hanyar za su bi su shiga falo. Ƙasa ta yi da kai tana wasa da yatsunta don sam ba ta son ganin su. Dukkansu biyu tsira mata ido suka yi suna kallon ta, daga bisani baƙon ya ɗauke kai ya shige cikin falon. "Ina fata ba planning na guduwa kike yi ba kam?" Ta ji tambayar kamar saukar aradu. Girgiza kai kawai ta yi alamun a'a ba tare da ta yi magana ba. Har ya wuce sai zai shiga sai ya dawo da baya ce, "Zaman me kike yi a nan?" Kafin ta ce wani abu sai ga dattijuwar nan ta riƙe warmers na abinci tana mishi sannu da dawowa. "Baba, me yasa baki kunna mata TV ba?" Cikin ladabi Baba ta ce, "Na kunna mata, ta gaji da zaman cikin ne ta fito shan iska." Ciki ya shiga ba tare da ya sake cewa komai ba. Baba ta rufa mishi baya. Sai da ta ƙare zirga-zirgarta ta dawo wajen Dija ta ce mata, "Ya ce ki shigo ki ci abinci." A hankali ta tashi ta shiga don ba ta ma son ya sake zuwa ya mata magana. Ciki-ciki ta yi sallama sai ta ji kamar an amsa mata. Duk da mai amsawar ma a hankali ya amsa.
Ɗago idon da za ta yi idanunta ya sarƙe da baƙon da suka shigo tare da shi. Lokaci guda ta ji wani irin faɗuwar gaba ya ziyarce ta har ta ɗan daburce. Shi ma kuma ta gefen shi haka abin yake, don zai iya cewa bai taɓa jin irin wannan faɗuwar gaban ba. Kawar da kanshi yayi, hakan ya bata damar shigewa da sauri tamkar ana korinta. To masu saurare, ku biyo mu don jin ci gaban wannan sabon littafin. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labarun wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai. Mun gode.